Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada dai a manta, a karatu na baya mun tsaya inda aka rigaya aka yi fito na fito tsakanin wannan bajiman ma'abota izza guda biyu, Ikenga da kuma Banzar Shishiri. Idan kana jin tsoron Ururu, me zai hana mu ƙare wannan faɗa da wuri? In ji Bihanzin yana murmushi kamar ya san me Ikenga yake tunani. Sara ɗaya, hari ɗaya, izza ɗaya, wanda ya yi nasara ya zama sarki. Ikenga bai ba shi amsa ba, ko da Bihanzin bai faɗa ba, daman da hari ɗaya ke niyyar halaka sarki. A wannan lokaci sai izzar da ke kaɗawa a kewayen Ikenga ta canza, gaba ɗayan hasken wajen ya ɓace tun daga sararin sama zuwa wajen da Ikenga yake ya yi duhu kamar dare. Sai ka yi da gaske za ka hango Ikenga a tsakiya a tsaye da takobi tsirara. Ya yi taku ɗaya gaba, a lokacin sai gaba ɗayan ƙasar wajen ta tsofe ta rididdige, kai ka ce wata ƙasa ce aka ɗebo aka zuba a wajen wadda ta yi shekaru dubu ɗaruruwa a raye. Ruhi guda shida suka bayyana a bayan Ikenga, takubba shida suka bayyana a bayan ruhin, sannan bayan takubban wasu mutum-mutumi guda shida masu kama da Ikenga sak suka bayyana. Nan muka tsaya wancan karatun, yanzu za mu ɗora. Kowane mutum-mutumi ya zare tasa takobin a take wajen da suke tsaye ya juye zuwa duhu kamar yadda wajen da Ikenga yake tsaye. Sannan kowanne a cikinsu ya samar da takubba shida a bayansa. Kowace takobi tana nuna Bihanzin. Ikenga ya yi taku na biyu. A lokacin sai ƙasar gurin ta fara darewa, ƙara mai kashe kunne da saka zulumi da fargaba ta cika kunnen halittu. Takobin Yura Shira da ke hannun Ikenga da sauran takubban da ke hannun mutum-mutuminsa suka ƙara nuna Bihanzin suna matsawa kusa da shi. Idan ka kalli Bihanzin a wannan lokaci, tabbas ba za ka gane shi ba, domin kuwa launin kayan jikinsa sun canza, sun tsofe tukuf, ta yadda idan ka fiye kallon su za fa su iya yagewa. Fatar jikinsa ta yi yaushi, ƙasusuwansa sun yi laushi ta yadda ba ya iya tsayuwa sosai sai ya ranƙwafa. Gashin kansa ya yi fari fat, kai ba za ka ce Bihanzin ɗin da aka sani ba ne. A wannan lokaci kai ka ce a cikin wannan takun da Ikenga ya yi guda ɗaya kacal, wasu shekaru ne dubu suka gilma a cikin jikin Bihanzin. Abu guda da bai canza ba a jikinsa shi ne takobinsa. Wannan takobi tana nan kamar yadda aka santa, tana kuma sheƙi. Ikenga bai damu da takobin ba, ya ɗaga ƙafarsa mai cike da izza ya kuma yi taku na uku. Bihanzin dole babu yadda ya iya ya faɗi ƙasa kan gwiwoyinsa, saboda dai tsayuwa ba za ta yiwu ba. Ikenga bai tsaya a nan ba, ko kaɗan babu alamun sauƙi ko kuma tausayawa a kan fuskarsa. Yana taku, ruhin da ke bayansa suna taku. Sannan kuma mutum-mutuminsa shida na Shaibal Shisu su ma suna taku. Dukkan ƙarfinsu yana dukan Bihanzin yana danne shi. Ɗaya daga cikin ruhin da ke bayan Ikenga yana danne izzar Bihanzin, yana hana shi samun ƙarfi. A wannan karon Ikenga taku huɗu ya yi a jere, sannan ya ɗan yi tsalle sama kan iska, ya kuma yi juyi kaɗan kafin ya sauko ƙasa. Ya kai sara kan Bihanzin, ko da takobin ta motsa sai lokaci ya tsaya cak. Iska ta daina tafiya ta yadda ko shaƙarta ba za ka iya yi ba. Tsuntsaye da ke can sama suna tafiya suka tsaya cak. Tururuwa da ke cikin ƙasa a raminta ta tsake cak a inda take. Sannan zuciyoyin bil'adama suka daina bugawa. Ƙololuwar iko na sarrafa lokaci. Fasahar alfijir a mataki mafi girma, babban alfijir.
Shaibal Shisu ƙarni na uku. Bayan wannan manya-manyan ɗalasimai sun fita daga bakin Ikenga, sai muryarsa ta fito a kan iska tana furta wasu baituka irin wanda aka daɗe ba a ji ba. Sarkin Deba, ina kiran baiwarka da ikonka, ina tsinewa wannan halitta taka mai suna Banzir Shishiri, kariya ta kauce masa, rashin sa'a ya maye gurbin sa'a, shiri ya lalace, baiwa ta zama babu. Muryar Ikenga ta ja ɗan numfashi sannan ta ƙarasa da cewa, mutu. A lokacin sai takobin Yura Shira ta narke ta zama iko. Ƙananun takubba marasa adadi suka bayyana suka maye gurbinta inda suka yi kan Bihanzin. Dukan abubuwan sun faru ne cikin daƙiƙu kaɗan. A duk tsawon lokacin Bihanzin bai daina tsufa ba, sannan kuma yana zube a ƙasa shirin bai motsa ba. A haka dai baƙin sarkin ya daure ya ɗan mirgina ƙasa kaɗan, inda ya juya gaba yadda yake iya fuskantar Ikenga, sannan da ƙyar ya ɗaga takobinsa. Dukkan motsinsa a wannan lokaci a hankali yake yinsa, saboda kana gani ka san cewa ƙarfinsa ya riga ya ƙare. To amma wani abun mamaki, duk da saurin Ikenga da kuma yadda ya tsayar da lokaci, kafin ya samu ya ƙaraso, Bihanzin ya samu ya ɗan daddagira ya kuma kai sara. Takobin Bihanzin wadda take tafiya a hankali a hankali ta haɗu da ƙananun takubban Ikenga. Ikon Ikenga ya daki Bihanzin, jini ya feso ta bakin Bihanzin. A lokaci guda kuma, saboda wataƙila takobin Bihanzin ba za ta taɓa iya tare dukkan ƙananun takubban na Ikenga ba, wanda suke ɗauke da Shaibal Shisu ƙarni na uku. Sai kurum ƙananun yanka ba adadi suka bayyana a jikin Bihanzin, kan cikinsa da kuma ƙirjinsa. Wani yankan sai ka ga yana zubar da jini, wani kuma sai ka ga yana zubar da haske, haske irin na alfijir, ko kuma ka ga yana zubar da baƙin hayaƙi, hayaƙi irin na nagirinkin Bihanzin. Wato hatta nagirinkin sarkin tsiyayewa take yi. Tabbas yau ya gamu da babbar fasaha mai tsananin firgici. A ɗaya ɓangaren kuma Ikenga yana tsaye ƙiƙam, babu ko da ciwo a jikinsa. Takobinsa ta Yura Shira ta ƙara haɗa jikinta zuwa siffar da aka santa. Tana da tsayi, tana da faɗi, kuma tana da sheƙi. A hankali duhun da ya lulluɓe shi ya fara yayewa. Idan ka hango shi daga nesa sai ka rantse wannan shi ne sarkin da ya samar da izza baki ɗaya, ko kuma ma ka ce shi ne a gaban sarki Aldama da Arion. Tabbas ba za ka haɗa shi da Bihanzin da ke kwance a ƙasa cikin jini yana numfarfashi ba. Ko kaɗan babu wani kayan gani. Wani yaron fada ma ya fi Bihanzin kyawun gani a halin yanzu. Tsawon lokaci suna tsaye a haka kafin mutum-mutumin da ke bayan Ikenga su ɓace. Ruhin da ke bayansa ma suka ɓace. Za ka iya cewa baya buƙatar su tunda dai ya yi nasara. Sannan kuma ko babu komai Bihanzin yana kwance a ƙasa yana gab da mutuwa. Babu buƙatar ya damu da amfani da wata fasaha a wannan lokaci. Haka dai lokaci ya ci gaba da tafiya a hankali, babu wanda ya san yaushe, sai kawai takobin hannun Ikenga, takobin Yura Shira, ta narke ta kuma bi iska. Kai ka ce kawai marmashe ta aka yi, ko kuma irin wani ƙiri ne wanda ya riga ya bushe. Kayan jikin Ikenga suka ɓace ɓat, kai ka ce wani ne ya laɓe Ya kuma cire masa su ba tare da an gan shi ba. A wannan rana abin da ba a taɓa gani ba, aka hangi Ikenga tsirara. Sai dai abin bai tsaya a iyakacin nan ba, kawai sai jini ya fara zuba daga bakin Ikenga. Har yanzu babu rauni a jikinsa, to amma kuma idanunsa sun yi fari fat, ta yadda ba ka iya ganin ƙwayar baƙin idon ciki. A wajen wannan bajimi mai suna Ikenga ya zube a ƙasa, har dai ya suma. Shi kansa Ikenga bai san me ya sumar da shi ba, ko da za a ƙara kashe shi ba zai taɓa iya yin bayanin abin da ya faru ba. Shi dai ya san sun haɗa takobi da Bihanzin, ikon Bihanzin ya daki nasa, sannan kuma takubbansu sun haɗu. To amma wannan shi ne abu na ƙarshe da yake iya tunawa. Bai ma samu damar yin tunani ba kafin ya ga duniya gaba ɗaya ta ɗauke masa. A halin yanzu duk su biyun suna zuba a ƙasa ba sa motsi. Shi ma Bihanzin bai iya tashi ba, yana dai kwance a ƙasa cikin jini yana kuma numfarfashi. A kowane lokaci zai iya cewa ga garinku. A daidai wannan lokaci sai kwatsam a kan iska ƙatoton masallaci ya bayyana. A saman wannan mutane biyu masu kama da gawa. Maulaya furfura farar ƙasa mai yashi ta fito daga cikin masallacin tare da dai ɗaliban nan nata guda biyu wanda kullum ake ganin su tare. Su ukun suka fara duba wannan manyan ma'abota izza da ke ƙasa, suna ƙoƙarin gane abin da ya faru. Wani abu ne wanda hatta mutanen masallaci ba su gama fahimta ba. Tambayar ita ce, shin waye ya yi nasara? Wai ma me ya faru? Shin izzar da aka yi amfani da ita ta haura yadda idaniya za ta iya gani kenan? To amma kuma dole ne ana buƙatar a samu wanda ya yi nasara kamar da yadda masallaci ya tsara. Idan babu wanda ya yi nasara, Tariful Factor ba zai aminta ba. To ma waye zai ji Tariful Factor kenan? To ma waye zai gaji Tariful Factor kenan? Maulaya ta girgiza kai, dole a wajen akwai wanda ya yi nasara. Kawai dai tana buƙatar ta ƙara dubawa ne da idanun basira kafin ta gani. Doguwa taliya 'yar Hausa ta kama Bihanzin, shi kuma gajere kunkuru dab da ƙasa ya kama Ikenga. Duk su biyun suka fara dube-dube suna neman bayani. Duk sun mutu? Muryar Maulaya tana rawa ta furta, kamar tambaya take yi kamar kuma bayani take yi. Shin me ya faru? Dole mutum ɗaya ya kamata a ce ya rayu. Idan ba haka ba, masallaci ya rasa shaidarsa. To amma kuma a halin yanzu da take kallon su, wannan mutane biyu sun daina numfashi. Shugaba Maulaya, ina ganin mu ba su lokaci. Maulaya ta gyaɗa kai da sauri. Lokaci shi ne abin da ba su da shi, domin kuwa a kowane lokaci Dumaƙesu da sauran rundunar Ururu za su ƙaraso wajen da suke. Idan haka ta faru, ita kanta ba ta da tabbacin tsira da ranta, balle kuma mutanen da ke ƙasa a kwance a sume. Wannan ita ce ranar sakamakon da suka daɗe suna jira. Sun shirya mata tsawon zamani, bai kamata a ce wani abu ya zo ya faru ba wanda baya cikin lissafinsu. Wani zai iya cewa masallacin ba su yi hangen nesa ba, tunda dai daman hakan za ta iya faruwa. Ko babu komai faɗa ne, shi kuma faɗa ba ka taɓa sanin waye zai yi nasara har sai an tashi. A ƙarshe za a iya yin mutuwar kasko kamar dai yadda yanzu suke gani. To amma Maulaya ta san hakan ba abu ne mai yiwuwa ba. Duk ma wanda ya faɗi haka to tabbas bai san halin da ake ciki ba. Yadda aka tsara shi ne idan ɗaya daga cikin mutane uku, Ahmad, Bihanzin da Ikenga, ya yi nasara, to a take ragowar ruhin da ke jikin sauran matattun biyu zai dawo jikinsa.
Hakan ba zai ɗauki sama da daƙiƙa ɗaya ba. Haka Tariful Fakta ya tsara. Kuma ko da Ururu suna tsaye a gefe suna jira, wanda dama an yi tunanin za su zo, ba fa za su iya hana karɓar ruhin ba. Shi ko wanda ya karɓi ruhin ana da tabbacin zai iya tsayawa kafaɗa da kafaɗa da Kuyuri babba, balle wani Dumaƙisu. Saboda haka bai kamata a ce Maulaya tana cikin wannan hali na ƙaƙa-ni-kayi ba, domin kuwa dai ba haka aka tsara ba. A daidai lokacin sai dukkansu kwatsam suka juya a yamma. Sun jiyo izzar Ururu tana dosowa inda suke. Mutanen da ke ɗauke da izzar suna gudu suna tunkaro su, kai ka ce Allah Allah suke su zo wajen da mutanen suke. Ku ɗebe su mu koma cikin masallaci mu gudu, in ji Maulaya tana haki. Amma kuma kafin ma ta rufe baki sai ta juya gabas da sauri, sannan ta juya kudu da arewa. A lokacin ta yi wani murmushi mai ɗaci, domin kuwa dai Ururu ba ta yamma kaɗai suka shigo su ba. A'a, sun daɗe da zagaye su tuntuni. Duk yadda aka yi, Ururun sun yi amfani da wani sirri ne na ɓoye samuwarsu, ta yadda har sai da suka gama zagaye su sannan ta ji. Hasali ma tana jin su a can baya inda suka baro su, ba ta da masaniya a kan sanda suka matso kusa da su. Shugaba, mu sanar da Tariful Fakta, ina jin izzar Dumaƙisu da yawa tana doso mu. Maulaya ta girgiza masa kai. Irin izzar Dumaƙisu biyu ce take tahowa. Ban sani ba ko raba jikinsa ya yi, ko kuma daman suna da wani ma'aboci izza a matakinsa wanda ba mu sani ba. Ko ma me, ba za mu iya kiran Tariful Fakta ba. Idan kuma mun shiga cikin masallacin ba za mu iya guduwa ba, kuma ba za mu iya ɓuya ba. Hakan kawai zai janyo Ururu su taɓa martaban masallacin ne. Saurayin ya fahimci jawabin shugaban tasa na ƙarshe, to amma bai fahimci bayanin farkon ba. Shugaba, me yasa ba za mu iya kiran Tariful Fakta ba? Wannan ita ce rana ta ƙarshe. Duk wanda ya yi nasara shi ne zai mallaki komai. Na san Tariful Fakta baya son fitowa, to amma idan bai fito ba yau, ƙarshenmu da nasa zai zo. Shirin da muka yi zai zama ba shi da amfani. Maulaya ta haɗe gira ta ɗan harari saurayin. Ba a san hadimin masallaci da tsoro ba, sannan kuma kalaman hadimin ya kamata a ce suna da taushi da ladabi musamman ga manya. Tariful Fakta dai ba tsaransa ba ne, kuma bai kamata ya faɗi abin da ya faɗa ba. To amma a ƙarshe ba ta ce wa hadimin komai ba. Wataƙila saboda ta fuskanci akwai ƙanshin gaskiya a zancensa, ko kuma dai ta san abin da ya faɗa gaskiya ne. A daidai wannan lokaci tuni sun fara hango mayaƙan Ururu suna matsowa kusa da su. Haske mai tsananin duhu ya tokare sararin sama. Zuciyoyin mutanen masallacin suka fara cika da fargaba, ba wai don suna tsoron mutuwa ba, sai don cewa ruhinsu yana fargabar gamuwa da ruhin da ya fi shi ɗaukaka da buwaya. Ruhinsu yana so ya zube a ƙasa ya yi biyayya ga babban ruhi, to amma imaninsu ya hana. Gajere Kunkuru ya cije haƙora. A wannan lokaci ya ajiye duk wani ladabi da ya koya tsawon rayuwarsa a gefe, ya kuma dubi shugaban tasa ya ce, Shugaba, ki kirawo mana Tariful Fakta ki bayyana masa halin da ake ciki. Babu amfanin jira, domin kuwa lokacin bayyanar gaskiya ya yi. Maulaya murmushi kawai ta yi mai ɗaci, amma ba ta ce komai ba. Sai bayan daƙiƙu ta ce, Tun farkon lokaci gizo, hankaka da shirwa su kaɗai ne suka kasance a cikin tarihin da ya zo masallaci. Sunan Tariful Fakta shawara ce da muka karɓa daga Taidara. Shi kuwa ruhin da ke cikin masallaci iko ne na Tariful Fakta.